Ɗorayi Entertainment tare da Final Court Studio sun ɗauki tambari da babbar tafiya gari ya ɗauka. Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. ‘Yan uwanta da danginta sun tsananta da bincike a kansa. Sai faɗi tashin fargaba ya yawaita, na ja layi a haka. Larai sabon shiri na ƙwarai ya bayyana. Taken shirin da inda ya dosa, wata soyayya mai dogon tushe daga masoyan guda biyu, Sagiru da Larai. Shi kuwa Abbas ya yi amfani da hatimin zamani, ya nuna gida mai tafiya da ƙafafu huɗu, iya saita furci da saisaita kalma ta ratsa zuciya daga bakinsa. Tabbijan ku siyi fim ɗin Larai ku sha kallo da mamaki da wasa ƙwaƙwalwa. Larai.
Idona na ƙulla amma na ce madalla, inuwar suna zauna kan ƙauna na yoshila, kyakkyawa na samu akan batu na ta yi maula, ƙauna yau ta ja ni hanya ta bata ɓulle ba.
So ba ƙarya ne ba, ra'ayi bai canza ba, jirgin soya lula ruwan jira baka ƙosa ba.
Na hango babban tsauni wai kai ne zan je in zauna, rana ta yi kwaltai zafi sawuna duka na taɓona, gangare kuma na dosa ashe ba mai ƙauna a gona, jijiya na ɗiba na bango ne ban dafa ba.
So ba ƙarya ne ba, ra'ayi bai canza ba, jirgin soya lula ruwan jira baka ƙosa ba.
Larai, wanda ya shirya shirin Tijjani Asase. Tankaɗe da rairaya a samu na kaɗi don taimako daɗi. Ya ɗinku daga kaucewa maho, ya amsa suna zakara mai cara a wannan ƙarni. Ba da umarnin shiri Falal E Ɗorayi. Larai. Sun yi mummunan gamo sai suka yi uwa suka yi makarbiya da ganinsu. Shirin Larai za ku nema ku ga ta gani, ku ɗau ta ɗauka, ku getta na gettawa.
Turƙashi rayuwar waɗansu iyali ne mai cike da sarƙaƙiya a ƙarƙashin jagorancin Faruk. Allah ya tarfa wa garinsa nono don mai dukiya ne na gaske, yana ƙaunar 'yan uwansa matuƙa da sauran jama'an da ke tare da shi. Yana tare da matarsa Rahama da 'yarsa Hafsa cikin kwanciyar hankali. Babu abin da ya rage wa 'yan uwansa wajen kyautata rayuwarsu, sai dai kuma kallon hadarin kaji suke masa.
Saboda ban biyo hannun matarka ba. Kai Hausawa suna cewa mijinta ce, to kai ka fi ƙarfin a ce ma mijinta ce kafin ta ce ni.
A kawai ki mai masa, ki mai mata kuɗin shi kawai. Mai masa da
Me kenan? Wai ka yi fushi ko me?
A to shi kenan da a ban shi kenan tsaya nan.
Dan uwansa na jini ƙaninsa kuma Garba ta kadari ne wanda ke sanadin bacin rai da tashin tashina ga dan uwansa. Ya kunna wutar rashin kwanciyar hankali da zafin kai ga dan uwansa Faruk. Sai kun kalla za ku gani a cikin Sandar Kiwo, shirin kamfanin Gidan Dabino International. Sai dai kuma kash, abubuwa sun damalmale jim kaɗan bayan faruwar wani gagarumin al'amari. Iyalansa sun buɗe sabon shafin rayuwa.
Kuɗin makarantar yarinya ma kun kasa biya balle jari.
Yaya, me ya hana a biya kuɗin makarantar Hafsa?
Babu kuɗin ne a ƙasa a lokacin.
Rigingimu, tashin tashina da rashin kwanciyar hankali sun kai kololuwa. Abin tambaya kuma, menene makomar rayuwar matarsa da 'yarsa? Ku kalla ku gani Sandar Kiwo. Masu faɗakarwa Shehu Hassan Kano, Aminu Sharif Momo, Jamila Haruna, Jamila Umar, Fati Keke, Rahama Rukayya Isa, tare da gabatar da Umma Aminu. Sandar Kiwo, ku kalli abubuwan da za su biyo baya, gwagwarmaya da ƙoƙarin wasosan dukiya, ƙoƙarin ganin hakan bai samu ba da tseratar da iyalansa. Wai shin wane ne zai taimaki Hafsa? Menene makomar rayuwarta? Sandar Kiwo, ku kalli soyayyar ya da mahaifiyarta, tsananin ƙauna da fahimtar juna a tsakanin mata da miji, da yadda rayuwar Hafsa ke kasancewa daga baya. Sandar Kiwo, wanda ya shirya Ado Ahmad Gidan Dabino, ba da umarni Falal E Ɗorayi. Sandar Kiwo, ku nemi naku, ku sha kallo, yana nan tafe.
Kawu.
Ahmad.
Ce ka zo.
Na zo ne ban ganka ba. Daga zuwa na sai na shige cikin gidan. Sai na samu matar gidan. Ta ce mun ai ka fita da kai da abokinka amma za ka dawo. Na ta jira na jira ban ganka ba.
Wallahi wasu baki ne na ce to bari in je in gansu saboda muna da wani dan uzuri da za mu yi da su.
Har na zo zan tafi gida kawai. Kuma Allah da ikonsa sai ga kanan ka dawo.
Wallahi wallahi.
Kowa lafiya dai ko?
A lafiya da wallahi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Lafiya da wallahi.
Madalla.
Wallahi.
Zancen alkawari ne Ahmed. Kai da muka yi magana da kai bayan kwana 2 ranar Juma'a za ka aiko mun. Yau gashi kusan kwana 8.
Alƙawari, alƙawari, alƙawarin da muka da kai?
Yi.
To nawa muka da kai zan baka ne?
10,000.
10,000 ne zan baka?
10,000.
Shi ne kake zama a gida zan same ka?
A'a.
6, 7, 8, 9, 10. Ga 10,000.
To na gode. Allah, Allah, Allah Ubangiji ya ji kan Alhaji.
Ga 2,000 kuma ka hau ba a mota ka koma gida.
To da wahala haka.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya maida dubunsu.
Amin.
Na gode, na gode. Wallahi ka ji na rantse maka. Duk dangi faɗa suke yi. Kai ɗaya ka gaji Alhaji.
Allah a godiya nake.
Allah ya ji kansa. Alherin Allah ya kai mai kabarinsa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya lafiya?
Da mafarki na yi.
Mafarki kuma?
Mummuna kuwa.
Ka addu'a kawai ka kwanta. Wani irin mafarki ne kuma? Addu'a kawai ka kwanta.
Hello, Mansur. An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Mun kwana lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
Ina Hafsa?
Hafsa tana ban ɗaki tana wanka ne.
Wace ce?
Maryam ce. Nake tambayar ki kuma ta ce za ku gaisa kuma layin ya katse.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai gida?
Na'am.
Yana kama kana cikin damuwa ne. In ji dai ba don abin da ya faru da kai jiya da dare.
Ai dole Hafsa. Abin ya fara damuna.
A'a, ya za ka ce haka mai gida?
Kuma abin da yake ƙara bani tsoro ina ganin kamar cuta ce take nema ta kama ni.
A haba mai gida, ya za ka ce haka?
To,
Ni fa matarka ce. Banda gobe da jibi, ka tafi kana gidan nan.
ƙwarai.
Kuma ni ina ganin ba wani matsala ba ne, kawai dai rashin hutu da baka yi.
Kina ganin haka ne?
A'a, mai gida, ka daina damuwa.
Ka samu hutu kawai rashin hutu ne.
Ha, Hasiya kenan.
Na'am Umma.
Kai. Dan Allah ki dinga dan huhutawa, kin ji ko?
Ai Umma, babu hutu a tare da mutumin da yake son ci gaban al'ummarsa.
To Allah sa ba aikin banza muke yi ba.
Aikin banza kuma Umma? Me yasa kika ce haka?
Kin san mafi yawancin mutane ba su fiye yabawa da abin da ake yi domin su ba.
Mafi ingancin al'amari shine abubuwan da mutanen zamanin nan za su amfana da kuma waɗanda za su biyo baya. Saboda haka Umma, ina ganin duk abin da muke yi na alheri kawai mu ci gaba da yin sa. Saboda ba 'ya'yanmu kaɗai ba, hatta jikokinmu insha Allah za su amfana.
Allah ya sa mu dace, Hasiya.
Amin ya rabbi Umma. Kin gaji ko? Bari in gama yanzu mu tafi. Sai na ƙarshen. Karima Abdullahi.
Kin gama ko?
Yanzu da duka fara sunan za mu tafi wa'annan?
A'a, za mu bar wa'yansu.
To ba gashi na baki wannan na riƙe.
Ko kuma dai bari in riƙe wannan ɗin ne.
Shikenan.
In riƙe wannan.
Yau Umma, bari na tambaye ki. Ni da na gani na yi ko? Anti kafin ta yi aure tana riga mu fitowa ofis.
Mu kuma gashi har mun gama namu aiki yanzu a ofis za mu tafi aure kenan.
Yanzu shi dama aure haka yake? Sai ya hana ka tafiyar da al'amuranka gaba ɗaya?
Eh. A'a. Aure ba hana ka tafi da al'amuran ka yake gaba ɗaya ba. Aure yana buƙatar idan ka yi shi ka zauna ka tsara wa kanka rayuwar da za ka yi wanda za ka tafi da al'amuranka na yau da kullum. Shi ne kawai aure kenan.
Yaƙin mata.
Ai har da mazan ma.
Assalamu alaikum. Yawwa. Je ki kai ciki ki dawo. Eh. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawwa, me da me ya faru yau a gidan ne?
Wallahi to.
Na baki ke kaɗai.
Wallahi shiru.
Ga zafi zai ishe ki kuma ga shi ga yadda kike.
To ai gashi kana yanzu ba zafi.
A to ai babu wani abu ne ai me kika dafa?
Abin da kake so.
Me nake so to?
Duk abin da kake so kai ma ka sani.
A zaki ne ko kuma yanzu kike so ki yi?
Na riga na gama komai, kai nake jira kawai.
Shi ne na ce me kika gama ɗin?
Abin da ka fi so.
Me na fi so? Eh? Eh, shi kenan je ki kawo.
Allah.
A je ki kawo amma ki haɗa da ruwa.
Ji ba shi wannan gwaji dama duk yan dabaru ne. Yawwa, saboda haka za ka ji sauƙi in Allah ya yarda. Wannan ba zai gagara ba.
Amma kuma da aka zo aka samu gashi na ga abin da yana nuna
Sannu likita.
Yawa sannu.
Yawa.
Hajiya Hafsat, abin da ke son gaya miki yanzu dai kina da juna biyu.
Ma'ana ciki. Ciki.
Sati 6 yanzu. To, amma abin da ke so da ke yanzu shawara, yanzu dai ki daina yawan zirga-zirga, ki dinga cin hanta, zogale da dai abubuwa na gina jiki. Saboda yaro bai son yawan zirga-zirga. Kin gane?
To likita, na gode. To ya haka da kallon ƙwararren?
Ya ko baran kalli matar da Allah zai azurta da abin da zan ina nema a rayuwa ba. Ga kallo ya zama wajibi. To me wa juna murna. Allah kuma ya sauke ki lafiya.
Mansur, ya haka? Ba dai rashin lafiyar nan ba ne ta saka gida.
Ƙwarai Hafsa. Damuwa ta kuma ita ce cutar ba ta samuna sai idan ina nan gidan.
Dalili?
Yauwa, kamar yadda nake gaya ma, waɗannan su ne irin gwaje-gwajen da muka yi. To amma abin mamaki shine ga dukkan waɗannan gwaje-gwajen da muka yi bai nuna mana cewa akwai abin da ya shafi irin wannan matsalar taka.
Ƙwarai kuwa. To amma likita, ni abin da na kasa ganewa, a sau da yawa idan ita wannan cuta za ta zo min, takan zo min sa'ilin da nake gidan amaryata. Kuma al'amarin ya kasance kamar yana hawa yana sauka ne. Yana zo min a wasu ƙayyadaddun lokuta da nake wani ɓangare. To shine na kasa gane al'amarin har yanzu. To kuma ni yanzu ka ga duk tunanina da kuma ya ta'allaka ga binciken da za a yi ɗin.
Gaskiya dai wannan shine abu guda ɗaya kawai da zan iya cewa ban ba shine matsalar ciwon cikin da kace yana zuwa ma.
Ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai.
Yawwa. To wannan shine muke son yanzu za mu sake ɗan gwaje-gwaje daga baya, sannan sai mu ga abin da za mu iya yi, sai mu rubuta ma magani. Abin da za a yi.
To ya haka, amma bayan na karya ko kafin na karya?
Eh, a'a, ka ci abinci.
To shi kenan.
Ka ci abinci.
To na gode, na gode, na gode, na gode.
To madalla, sauka lafiya. Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu.
Ai dole ki ganni haka.
Mansur.
Ya na fuskan ka ta yi wani iri? Anya kuwa ka je asibitin nan?
Na je, daga can nake ma yanzu na dawo.
To me result?
A kan hanya ta nake ta wani tunani, ina so na yanke wata shawara. Maryam, ina ganin ya kamata na sauwaƙe wa Hafsa saboda zamana da ita a cikin wannan yanayi ina ganin ina shiga hakkinta, ina zaluntar ta.
Mansur, gaskiya Mansur, ni a tunanina ban goyi bayan ka saki matarka Hafsa ba.
To amma me dalilin ki na faɗin haka?
Abin da ya fi dacewa, ya kamata ka miƙa lamarinka ga Ubangiji, saboda shi ya ɗora maka kuma shi zai iya yaye maka.
Gaskiya.
Allah wallahi. To, ai shi ne. To shi kenan.
Alhaji, mun gode fa, Allah
Alhaji, mun gode.
To ba ba komai Allah ya
saka da alheri, mun gode.
Madalla.
madalla.
Mun gode.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Madalla. Shi kenan, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Yawwa. Shiga jakar ciki.
Kake sanarwa a rediyo. A to me ya faru? Now listen, duk abin da ya kamata ka yi ka je ka yi kafin ma da kai a santa. A do it kawai sai ma da santa. Shi kenan.
Mansur, a gaskiya aure tsakanina da kai na cikin wani tarnaƙi. Tarnaƙin da ko da addini ko addini bai yadda in zauna tare da kai ba.
Ban fahimci abin da ke nufi ba.
Gaskiya dai adalcin da nake so ka yi shine kawai ka sauwaƙa min. Zan iya zama. Ya na ji ka yi shiru?
Hafsa, kina nufin na sake ki kenan?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
Mansur.
Hajiya, kika shigo gida ba sallama haka?
Yanzu kai Mansur, ko a garin da babu addini kana tunanin za a yarda da cikin da matar mace za ta shiga gidan aure da shi ta haife shi cikin ƙasa da watannin da ba su kai na haihuwa ba?
Hajiya, ban fahimci me ke nufi ba kuma ba.
Kana tunanin yanzu za ka ce cikin da Hafsa ta haifa a gidanka naka ne? Ko dai kun yi cikin ku a waje shi yasa ka tsaya kai da fata sai da kaga ka aure ta?
Aure na da Hafsa waya wata nawa?
Tambaya ta kake yi?
To ai na ga akwai buƙatar mu samu fahimtar juna da ni da ke.
Aurenka da wannan matar duka duka yau yanzu ya bai fi wata 6 da kwana 9 ba.
To alhamdulillah, kin ga kin ba kanki ansa. Ko ba haka ba? Abin da nake so ki gane, shi lamari irin wannan ba a zafafawa. Ko ba haka ba? Na san cewa kina da ilimin addini. Ilimin Alkur'ani kina da shi daidai gwargwado. Ko ba haka ba? Wannan buga-bugar da kike yau da gobe da fitar nan da kike, na san bata sa ilimin ki ya zugunne ba. Ya kamata ki rinka amfani da hankalinki. Wai me Allah subhanahu wataala ma ya ce a Qur'ani mai tsarki? Eh? Me ya ce a suratul Baqara? A cikin tsaya tukunna, a cikin wata 30, ko ba haka ba? In aka cire wata 20 da saura nawa? Ki ce mun saura 6. Wata 6 bai isa mace ta haihu ba. Kuma daɗin daɗawa a suratul Ahqaf ya ce wata 24 ne aka ware domin shayarwa. Ya kamata ki rinka amfani. Kar ki manta ba har gasar Alkur'ani ba kin je kin ciwo ba. Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi.
Allah ya gafarta malam. Eh, na ce Allah ya gafarta malam. Na ji ayoyin da ka faɗa gaskiya ne Mansur, amma har yanzu aurenka da Hafsat akwai sauran shakku a ciki.
A'a, wannan maganar shakku ni abin da nake so dan Allah Hajiya, kin ga wannan maganganun da kika faɗa idan a wani gurin ne wallahi duka za a miki.
Nan dai nan da kike dama kike takama ni dan uwanki ne, kin zo kin ga min duk wani abu, babu yanda zan miki saboda ki yayata ce. Ko ba haka ba, ciki uwa ɗaya uba ɗaya ya fi ƙarfin haka, amma dan Allah da Annabi ko dan gaba bai kamata ki dinga irin waɗannan ba, dan Allah da girman ki da shekarun ki. Haba.
Kake gaya ba kima ba ne, ba girma ba ne, Mansur.
Ha to yanzu inda wani guri kika je kika yi fa, ya san me zai jawo.
Amma ai kan a raɗe ka raɗi kanka da kanka. Ko?
To kuma duk da haka ai ko shi ma ai an san gurin irin maganar da ya cancanta a zo a yi ta ne ya dace. Amma ba dan kawai ina dan uwanki ba kowace irin magana zaki zo ki ɗauko ki dinga gaya min haka. In a wani gurin ne suka rufe ki da duka ba.
Yayi Mansur, wallahi wuyanka ya isa yanka. Haka ne, wato faɗan gwaggo a ƙofa nake shi yasa ka tafi ka bar ni ko? Maryam, kina ji na abin da muke da Mansur ko?
Na'am yaya. Yaya, ina jin komai. Ni yaya ba ma shi ba ne wannan, ba firanku da Mansur ba ne ya dame ni.
Me matsalar ki, Maryam?
Yaya, kin san ko har yanzu matsalar Mansur tana nan?
Kina nufin ki ce har yanzu bai samu sauƙi ba?
Wallahi yaya, sai abin da ya gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, yaya mai karan ba ya min haka ne?
Yaya, waye kuma mai karama?
Allah ba shi lafiya, kin ji Maryam?
Ya mai girma ciyaman da members na Caucus Party. A ga lokaci ya yi na sake tsaye da 'yan takara. Yaya za mu yi da wannan matsala wadda muke da ita a party? Mai girma ciyaman.
A Malam Lawal, makasudin zaman mu kenan, abin da ya tara mu kenan.
Na'am.
Mu ga wace hanya ce mafita. Dama dalilin zaman da muka yi kenan yanzu.
To alhamdulillah.
Mai girma ciyama, ga shawara.
Ɗan gwari. To, ɗan gwari.
Ko ba haka ba?
Mm.
Tun da party ya duba ya kamata yi, kuma ana so wanda na da kurjinin jama'a, wanda na da alheri a cikin jama'a.
Mm.
Shine party na so sai don a sama ci nasara.
Mm.
Akwai yar'uwan tsohuwan yan takarar Asiya,
Mm. Asiya. Mm.
wanda duka inda zai su je sai ta je ita ne a gaba, sannan zai ta biyo ba, Aisha zai biyo ba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Me zai hana party duba a doko ta don an gani ya cancanci a sa ta a matsayin takara?
Mm. To me kuka
To Allah shi taimaki chairman, ai faɗuwa ma ta zo daidai zama. Ita Hasiya Abba ai yayyar ita Hajiya Hafsat din, Hajiya Karima. Eh.
Ka gani? Ka gani ko?
To ai ni abin da nake gani ita Asiya ɗin, kamar yadda kuka ba da shawara cewa a tsaye da ita, to ita ma ya kamata mu shawarce ta.
Eh, gaskiya ne.
Ko? Mu shawarce ta mu ji ra'ayinta.
Gaskiya ne.
Don kowa yana da irin ra'ayin shi.
A wani magana kan haka ne.
Kuma bayan haka ya kamata ita ma a sanar da mahaifiyarta.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya.
Ko me kuka gani?
Haka ya yi daidai cewa.
Yayi ko?
A ya yi daidai. An amince, alhamdulillah.
Kowa ya amince. Yawwa, inda wani mai wani abu bayan sai kan sai bayan mun tashi kuma a
Saboda kar a dinga ko wani munafinci ku yi magana ba. Kar a fita wani magana yana kama baya.
Gaskiya
A mu yi salati ga Annabi sallallahu
Ai ba maganar munafunci.
gaskiya a'a, malam
Ita shiga yaya
alaihi sallallahu
malam tsaya.
Ana yi addu'a.
Kar a zuwa tsaye da ita ya zama mana kuma irin wancan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
A'a.
Wannan fati namu Allah ya tabbata mana da alheri.
Amin,
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
amin, amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Amin.
Wai dan Allah in tambaye ki, Hafsa. Me yasa kika yi tsalle kika dire? Kika hana yarinyar nan ta tsaya a siyasar nan? Wannan ai dama ce muka samu. Ko akan ayyukan nan namu da muke yi na NGO ɗin nan. Ko? Kin ga mun samu dama da za a cuccusa duk waɗansu abubuwa da mutane za su fahimta akan wannan abu. Amma ki tsalle ki dire ki ce a'a. Haba.
Yaya, kin san dalilin da yasa ba na son yarinyar nan ta tsaya takarar siyasar nan?
Ni ban san wani dalili ba.
Ba na son duniya ta san ba ke kika haifi yarinyar nan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Umma.
San da su.
Yawwa. Anna anti.
To me kuma haka kin zauna kin tsura mana idanu? Kina kallon bakinmu na magana. Tashi ki shiga ciki da Allah. Tashi da Allah ki je ki karasa aikin ki a ɗaki. Da ke nake magana fa. Ko sai na buge ki.
Duk da haka ba Hajiya, ina gudun ranar da duniya za ta gane kan cewa ni ce mahaifiyar Asiya.
To, ga yaro can ya tashi yana kuka.